Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Kuma har yanzu ta ƙi amincewa da ni. Ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta kare taki ma taki zuciya ta riga ta kare taki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne, tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta da ta ce tana son ka? Wato ta ji labari kayi kuɗi, shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki fara dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Trefol. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Bada umarni, Ali Gumzak. Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilan Abdul, wanda yake zuwar muku daga Manha Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda Asma'u ta gyara wajen tsaf lokacin da ta dawo ya shiga ɗakinsa. Ita ma sai ta wuce nata ɗakin cike da tunanin me ke damun ya Umar ne. Sai da ta yi wanka ta yi shirin barci, zaman jiransa ta zauna yi. Ganin lokaci yana ta tafiya kuma ko alamarsa babu, ya saka ta miƙewa ta kashe komai ta fice. Ta saba kwanciya a jikin ya Umar, don haka ba za ta iya barci ba a yanzu idan baya kusa da ita. Ɗakin ta tura ta shiga da sallama. Turus tai don ganin ya Umar kwance bisa katifa a yanda ya shigo. Ko riga bai cire ba bare ma a sa ran ya yi wanka. Jikinta a sanyaye ta ƙarasa gare shi. Jin motsinta da ƙamshin turarenta ya saka shi tashi zaune. Idanu ya kafa mata kamar mai hango wani abu. Ta zo ta zauna a jikinsa. Tana tambayarsa abin da ke damunsa. A wannan karon bai ɓoye mata ba, ya faɗa mata komai, ita ma har kuka ta yi duk da ba wani saninsa ta yi ba sosai. Ranar ma da suka zo da family ɗinsa ne har ya Umar ya mari Lubna. A ranar ta fara ganinsa. Tun daga ranar kuma bata kuma ganinsa ba. Daga ƙarshe sai ya Umar ne ya koma lallashinta ta ce Allah ya ji ƙansu, ya gafarta musu, ya yafe musu. Amin ya Umar ya faɗa yana kuma rungume ta da kyau. Washegari Yazid ya zo suka je gaisuwa shi da abbansu da kuma baban Asma'u da Muktar Haris Saddam. Sun samu gidan cike da al'umma kala-kala, dan yau ne ake jana'izarsa. Sarakuna, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu madafun iko a gwamnati, har da mutane daga ƙasashe daban-daban don shi ɗan kasuwa babu inda babu shi, musamman irin su Dadi da suka zama manya. Dole ne a dama da su a ko'ina. Su ma su ya Umar an yi jana'izarsa da su, sai yamma liki suka samu damar ganin su Safwan, sannan mutane sun ragu sosai. Har cikin gida aka yi musu iso suka yi gaisuwa, sai dai su ya Umar ba su ga Lubna ba amma ya hango 'yan biyu a jikin mominsu Lubna ɗin.
A jikin momin su Lubna ɗin, ko magana ba su yi masa ba don a yanzun kam sun ma manta da shi, shi ma bai ce da su komai ba, tunda ana cikin ruɗani ne. Kwana 3 suka jera suna zuwa kullum, sai a rana ta ƙarshe ne ya Umar ya ga Lubna tsaye a harabar gidan ta yo rakiyar wasu 'yan uwansu da za su tafi. Sanye take da dogon hijabi mai hannu har yana jan ƙasa, ba laifi ta rame sosai. Don mutuwar ta razana su ainun tana ta jan carbi suna haɗa ido da ya Umar gabanta ya faɗi. Shi ma kansa sai da ya ji wani abu. Ɗauke kanta ta yi daga gare su ta mai da hankali wajen yin salama da 'yan uwan nasu da suka shiga mota. Sai da motocin suka fice sannan ta juya za su koma ita da Suhaima da Jidda matar Amir. Yazid ne ya yi ƙarfin halin kiran Lubna ɗin. Ta tsaya cak ita da Suhaiman amma babu wanda ya juyo a cikinsu. Sai dai Jidda. Su Yazid ba su damu ba don yau ma su biyu ne kawai daga shi sai ya Umar. Ƙarasawa suka yi inda suke su ya Umar suka gaishe su tunda su sun gaza gaishe su. Jidda ce kawai ta amsa da arziki amma Suhaima da Lubna sai wani yatsune-yatsune suke yi. Su dai su ya Umar ba su wani biye musu ba suka yi musu gaisuwa. Fu suka shige ciki Jidda kuwa ta tsaya ta amsa musu har da musu godiya da faɗin Allah ya ba da lada. Haka suka bar gidan. Tsakanin ya Umar da Yazid babu mai cewa uffam. Har ƙofar gidan Yazid ya sauke ya Umar suka yi sallama. Yazid ya ce, ya kamata ka shirya gobe idan Allah ya kai mu. Mu je wajen sai da motoci Umar. Bai kamata a ce ka ci gaba da yawo haka ba. Ɗan murmushi ya Umar ya yi, kar ka damu Yazid, ka san abin da ya sa ka ga ina ta zamewa game da sayan motar nan? Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri na kwantar da wata ƙura sannan. Ka san babu wanda ya san halin da ake ciki har yanzu, haka ne kuma. Na maka uzuri, Allah ya kai mu lokacin, Ubangiji ya gyara mana komai cikin hikimarsa da ikonsa. To amin, na gode sosai abokina, ka gaida min madam da yara. Za su ji insha Allah, ni ma ka gaida min madam. Sallama suka yi, Yazid ya ja mota ya tafi, shi kuma ya shiga cikin gidan. Asma'u na kicin tana ƙoƙarin haɗa kayan buɗe baki. Jin motsinta a kicin shi ma sai ya nufi can. Ya ɗan zaro idanu waje don ganin tana cin ƙosan da take soyawa. Madam, ina azumin? Hannu ta sa ta rufe fuskarta tana murmushi. Allah yaya na karya, ji ne ba zan iya ba. Ga cikina yana ta juya min. Ɗan murmushi ya yi don yau babu laifi ya ɗan saki jikinsa. Saɓanin kwana 2 da suka wuce ba shi da walwala ko kaɗan. Ya kuma matsowa kusa da ita yana faɗin lallai kin zama raguwa to. Yaushe kika karya? Allah yaya ba ragwantaka ba ce ba. Tun sanda su Rafi'a suka zo, su ne suka saka kika karya kenan. Idanu ta zaro, la ba fa su ba ne wallahi. Ka yarda da ni Allah, na yarda da ke, ci gaba da aikin ki to. Ƙosan zai ƙone. Da sauri ta koma kan aikinta ta fara kwashewa don ya soyu. Yau kam babu laifi. Bayan shan ruwa, ya Umar ya zauna sun yi hira. A cikin hirar tasu ne ma yake cewa ta dakata da azumin ta huta haka nan. Ta ce ai za ta iya yau ɗin ma don an ɗan yi rana ne. A'a ki bar shi haka. Dama ina da niyyar tsaida ki saboda baby na baya samun isasshen abinci a wajenki. Hannu ta sa ta rufe fuska tana faɗin kai yaya. Dariya yana kwanto da kansa bisa cinyarta tare da tura hannunsa a rigarta. Yana shafa ɗan matashin cikin nata da ya ɗas a jikinta. Ya ce my baby Allah ya kawo ka ko ya kawo ki duniya lafiya, kullum mafarkin isowarka nake yi. Asma'u dai shiru dai tana kallon sa yanda yake magana da ciki tamkar mai yi da mutum. Bikin Mufida ya kankama sosai. Hidima ake yi babu kama hannun yaro. Ya Umar dai bai ce da su komai ba. Ko ƙwayar shinkafa bai kai gidan ba. Duk da mama ta masa magana ce mata ya bai da kuɗi kuma ba yaya Abubakar duk ya ce zai yi ba ne. Shiru tai don ta san inda maganar tasa ta dosa. Har ana gobe ɗaurin aure babu wani abin arziki da ya sauka a gidan. Babu kayan miya bare nama ko kuma wani dai abu da ya danganci abinci. Har 4 na yamma kuwa. Ana zaune jugum-jugum, kowa dai ya san al'adar maƙwabta da danginka na kusa sukan shigo domin rage aiki. Ana gobe ɗaurin aure. Ga kuma gida cike damƙam da dangi na nesa waɗanda tun a jiya suka fara sauka a gidan. Ana nan zaune jugum-jugum, kowa yana raba idanu ya ga ta inda abin da ake jiran zai ɓullo. Cikin amincin Allah sai.
Cikin amincin Allah sai ga shi an fara shigowa da kayan gado na Mufida. Nan take kallo ya koma sama. Mamaki al'ajabi ya cika mutane. Kayan gado ne irin na da-da ɗin nan, kuma kallo ɗaya za ka musu. Ka gane tsofaffi ne aka yi ma kwaskwarima kawai. Abin mamaki bai gama ƙarewa ba sai da aka dire rabin kwandon tumatir da attaruhu da tattasai a cikin yalo ɗin leda mai layi-layi, sai alayyahu buhu guda mai cin 40. Sai kuma ga ƙarin tuwon da bai wuce kwano 20 ba, gefe kuma da shinkafa 'yar Hausa mai tsakuwar tsiyan nan da bata wuce kwano 20 ba ita ma. Kowa ya cirko-cirko yana kallon ikon Allah. Sai ga ya Abubakar ya shigo, sai wani buɗewa yake yi yana washe haƙora. Shi a dole ya yi abin arziki yau. Sai gaida mutane yake yi washe da baki, amma ganin kallon da suke masa sai kuma jikinsa ya ɗan yi sanyi. Ya kai dubansa kan Mama da Inna, su ma dai kallonsa suke yi cike da mamaki. Amma a can ƙasan zuciyar Inna tana faɗin Allah ya ƙara. Inda suke ya ƙaraso, har yanzu bakinsa a washe yake. Duk da jikinsa ya yi la'asar. Mama, Inna, ga fa kayan nan sun iso. Kuna ta kirana mutane suna jira su fara aiki ko? Wallahi ina cikin kasuwa na yi matuƙar busy. Ga shi da ƙyar na samu motar ta ɗauko. Ga shi da ƙyar na samu motar da suka Da ƙyar na samu motar ta ɗauko kayan gadon nan. Kiran ma da kuke min ya saka ni azamar tahowa. Kaji na nan za a kawo guda 5 manya-manya ne ma wallahi. Ina dai fata komai zai wadatar da kowa. Ku zo ku duba kayan gadon nan, kafintan ya iya wallahi. Hannu mama ta yi saurin ɗaga masa don surutunsa ya fara addabar kunnenta. Hawaye suka zubo bisa kumatunta. Cikin shashshekar kuka ta ce, amma Abubakar, ka ji haushin rayuwarka. Ka je, ni dai ka wulaƙanta ni, ko babu komai na gode. Allah sarki Umaru, Allah ya yi maka albarka. Ba sai mutum ya mutu ba ake tuna alkhairinsa. Dama duk wanda ya gaza gode ma Allah, na tabbata zai gode ma azabarsa. Ban ga laifinka ba Abubakar, sai dai nawa, yau ga abin da halina ya ja min. Allah ka min ni'ima, Allah ka min ni'ima. Maimakon na gode maka, sai na butulce. Ya Allah ka gafarce ni, na tuba. Allah wallahi na tuba. Baki ya Abubakar ya taɓe, wai ke mama me ya kawo waɗannan surutun ne haka? Ubanka ne ya kawo su, matsiyaci kawai. Bata ƙarasa ba Inna ta toshe mata baki tare da janye ta suka koma baya saboda idon mutane. Ya Abubakar bai fasa bin bayansu ba. Shi ma ya Umar sai ya biyo bayan ya Abubakar don shigowarsa gidan kenan shi ma. Amma ya ga dukkanin kayan da ke zuba a tsakar gida. Har ma ya yi gamo da mai kawo kaji a ƙofar gidan. Lafiya kuwa Inna? Maganar ya Umar ta daki kunnuwansu. A tare suka ɗago suna kallon sa, mama ta sake fashewa da kuka. Tana kora ma ya Umar bayani dalla-dalla. Shiru yana sauraron ta, tausayinta ya cika masa ciki. Kafin ya ce wani abu sai ga Abba ya shigo shi ma a fusace. Ganin dai komai zai kwaɓe a gaban mutane, Inna ta ce su shiga ɗakin Abba. Zaune suke su duka a falon Abba, wannan karan har da Haris da Mufida da Rafi'a. Inna ce ta yi magana, duk tana bin kowannensu da kallo. Ita gaskiya ɗaya ce kuma daga ƙinta sai ɓata. Lallai ina mai jaddada muku Abubakar ba shi da wani laifi, laifinku ne wannan. Tunda tun farko ku ne kuka ɗora yaran nan a kan wannan mummunar tarbiyyar. Kuna nuna bambanci a kan 'ya'yanku saboda wane yana da shi, wane ba shi da shi. Kun ɗauki dukiyar tamkar ita ce jigon rayuwa. Ku duba fa halin da Umar ya shiga a watannin baya. Amma a cikinku babu wanda ya taɓa waiwayarsa ya san yaya ya ci. Balle ya ciyar da iyalinsa. Ba ƙaramin tashin hankali yaron nan ya shiga ba. Ba don mai tawakkali ba ne, ai da yanzu an mance kamanninsa ko? Amma maimakon ku jawo shi jikinku, ku ringa kwantar masa da hankali, sai kuka yi watsi da labarinsa. Kuka kama Abubakar mai kuɗi, kuka riƙe ko? Wannan wace irin rayuwa ce haka? Auren fa Mufida. Auren fa Mufida aka saka a gidan nan, amma Umaru bai san komai ba a kai, saboda son zuciya irin naku. Ku ji tsoron haɗuwarku da Allah mana. Ku fa iyaye ne masu tarbiyyantarwa, ba masu ruguzawa ba. Allah fa baya ɗora ma bawansa abin da ba zai iya ba. Shin ku a tunaninku kuna da wata dabara ta guje ma talauci kenan? Shi dai Ubangiji ai ba abokin wasan wani shege ba ne. Ai yanzu Ba tsinewa Abubakar za ku hau yi ba, haƙuri za ku yi da abin da ya kawo a yi bikin haka. A raruma a kai ta kowa ya huta. A'a inna, idan ya Abubakar zai ba da rancen ko da 500,000 ne sai a yi komai yanda suke buƙata ɗin. Cap, caraf ya Abubakar ya karɓe zancen. A ina na ga wata 500,000 ne? Ko kuwa kuɗin kasuwata zan ƙirge na baka rance saboda kana son a yi biki waje-waje? Wallahi Abubakar ka fita idona na rufe. Yanzu wannan siyayya da kuke rainawa ta wajen 100,000 ce fa. Ko kayan gadon nan Hallidu kafinta a 45,000 ya yi min su. Babu ragin ko sisi wallahi. In ce yanzun dai Inna ta gama wa'azi a kan rashin godiyar Allah ko? Ba gode maka ne ba a yi ba ya Abubakar, kawai dai ina buƙatar rancen ne to ba ni da shi. Dan jonin masifa, kai ɗin ba ta aka yi ka sai da mall ɗinka ba, ina ka kai kuɗin in ba neman alagidigo da hankalin mutane kake yi ba. Ajiyar zuciya ya Umar ya sauke ya maraice murya amma a can ƙasan zuciyar shi. Dariya ce ke bala'in cinsa, daurewa kawai ya yi ya gimtse ta. Ya Abubakar, ba wai ana yin alagidigo da hankalinku ba ne ba. Har yanzu waɗanda suka sayi wajen ne ba su ba ni kuɗin ba ne ba. Amma mun yi alƙawari nan da wata 6 za su ba ni a dunƙule. Dan ba na son kuɗi gutsi-gutsi. Kai dalla saurara min. Wallahi Umar ka fita sabgata. In ban da raini, ta yaya zan yi na ɗauki dukiya na baka har tsawon wata 6? Ni kuma na zauna fanko saboda ina jin tsoron ka? An gaya maka ni ɗin salamamme ne ko shashasha? Mama ce ta katse musu zance cikin raunin murya, ka bar su Umaru. Shi ba sallamamme ba ne ba, na san babu yanda za a yi. Ninkufarci irin na Abubakar ya bar sa baka bashi. Kuka ya hana ta ƙarasawa. Abba dai ya yi shiru don tsoro ne fal ransa. Idan fa Umar bai samu kuɗin nan ba dole ne shi zai nemo su. Tunda dai Mufida ɗiyar cikinsa ce a tsari ma shi ya halatta ya yi mata kayan ɗaki. Wani haushin Abubakar ne ya kuma turnuƙe zuciyarsa. A gefe kuma dariya na cin zuciyar Inna da Haris don sun san ya Umar yana yin pretending ne kawai. Rafi'a da Mufida kam sai ɓalla ma ya Abubakar harara suke yi. Kar ma Mufida ta ji labari. Don zuciyarta a ƙuntace take, wai ita ce za a kai gidan miji da kayan gado na wajen Haladu kafinta? Ita bata san yadda Abubakar ya tsane ta ba. Ta fashe da kuka wanda ya dawo da hankalin kowa a kanta cikin kuka ta ce, Abba ai dai kai kana da kuɗin yi mini. Kowa dai ya san halin da ya Umar yake ciki. In har ba a tausaya masa ba to ai ba a tsine masa ba. Ni ko wallahi in dai kayan wajen Haladu kafinta za a kai ni da shi, to na haƙura da auren. Ta tashi fuhu ta fita tana kuka. Babu wanda ya iya cewa komai, daga nan ma su ma taron ya watse. Ya Umar ma gidansa ya koma ya kwanciyarsa, dama kansa na masa ciwo. Asma'u kuwa tana gidan bikin ba ma ta san wainar da ake toyawa ba. Su dai maƙwabta suka hau gyara abin da ya samu. Masu gulma na yi, masu ta'ajibi na yi, har da masu dariyar mugunta. Don kowa ya san mugun halin mama a unguwar. Zuwa bayan isha'i aka kammala miyar da ta ji uban alayyahu. Ko kayan miyan ba a gani saboda yawan alayyahun. Tun a daren aka kusan shanye rabin miyar ma. Mama tamkar ta yi hauka don baƙin ciki. Ta rasa inda za ta tsoma kanta ta ji sanyi. Ga shi ba ta da ko sisi don ba ta taɓa tunanin ajiye wasu kuɗi ba saboda auren nan. Ta saki jiki komai Abubakar zai yi. Abba ma dai hankalinsa a tashe yake duk da shi dai yana da 'yan kuɗinsa amma mako da ganin ƙyashi ya hana shi fiddo su a fita kunya. A daren Mama da Inna sun kira ya Umar ya fi sau 50 amma ya ƙi ya ɗaga, haka ma Abba ya kira shi ya fi a ƙirga amma bai ɗaga ba. Hankalinsu duk ya tashi musamman ma Inna. Ita duk zatonta ya Umar ya yi pretending ne. Fitar da zai je ya yo siyayya ne amma har 11n dare babu shi babu alamarsa. Ya Umar kam yana kwance a gidansa kuma duk kiran da suka masa yana kallo ya share su. Duk kiran da ya shigo sai ya yi murmushi sannan ya ce, Inna, Mama, Abba ku fa yi haƙuri. Wannan ba Umar ɗin da kuka sani ba ne. Na yanzun ya canza ya san daɗin dukiya shi ma. Ni babu abin da zan muku ko ma wajen ɗaurin auren babu mai ganina. Wannan zai zame muku izina ai. Inna ki gafarce ni wannan karan ke ma ba zan saurare ki ba. Da ya gaji da jin ringin ɗin wayar sai kawai ya maida wayar silent. Washegari. Har kusan 11 babu wani canji a gidan, mutane sun samu abin tsegumi sai gulma suke yi.
Har da cikin 'yan uwan mama da na su Inna. Zuwa yanzu mama ta yi lake-lake, ta yi kuka da nadama har babu iyaka. Ta san dai yau kunya za su sha ta ne ba ta wasa ba kam. Amarya ma kuka take yi riris, ko wanka ta ƙi yarda ta yi ma. Ta tubure a kan ta fasa auren ma gaba ɗaya. An yi lallashin duniya ta ƙi sauraron kowa. Har 12 babu wani bayani, gida kam har ya ma fara ɗinkewa da mutane. Wasu ma ba don Allah suka zo ba, sun zo ganin ƙwaƙwaf ne, tunda tun a jiya labari ya fara zaga unguwar. Mutane na tsaye carko-carko a kan mama da ta suma. Don tashin hankali ko abincin da za a ci a gidan babu. To ɗan wanda ya Abubakar ya kawo ana gama dafawa tun a gindin murhu mutane suka kwashe shi. Wannan ɓacin ran ya saka mama zubewa. Ana cikin haka sai aka ji ƙugin motoci a ƙofar gida. Kafin mutane su yi wani yunƙuri an fara shigowa da manya-manyan kuloli na abinci. Gefe kuma ana shigewa da kayan gado na gani na faɗa. Ai sai mama ta tashi ta shiga jerin 'yan kallo. Sai da aka shigo da kula kusan 100 ta abinci, ga kuma kayan gado na nunawa a sa'a, sai kuma ga kayan kicin, su ma a kwalayensu. Inna dai da ta kasa haƙuri sai da ta matsa tana tambayar wa ya aiko su? Kai daga ina? Wa ya aiko ku kuma? Wani cikin masu sauke kwalayen ya ce Alhaji Umar ne. Kowa baki ya hangame sama don mamaki. Tuni fuskar mama da Inna ta washe. Mama kukan farin ciki take yi saɓanin da da take yi na baƙin ciki. Suna nan tsaitsaye tamkar an dasa su sai ga ya Umar ya shigo. Sanye cikin ƙananun kaya ya yi kyau sosai. Kwarjininsa da kyawun haibarsa sun ƙara bayyana saboda gyaran fuska da ya yi. Mama ta ƙaraso da sauri ta rungume ya Umar, shi ma dai ya karɓi maman tasa 100%. Kukan daɗi take yi haka shi ma ɗin hawaye ne ke bin kumatunsa. Inna ce ta musu magana sannan suka koma ciki. A can ƙuryar ɗakin Abba ya Umar ya ce mama, Inna, don Allah ku gafarce ni saboda rashin ɗaukar wayarku da na yi jiya. Wallahi mun yafe maka. Mun yafe maka Umaru. Mama ce take magana a cikin kuka. Inna ma ta ce ta yafe masa. Ana haka, Abba ya iske su a ɗakin cike da farin ciki. Ya rungume ya Umar. Albarka dai ya sha ta har babu adadi. Daga nan hidimar biki ta ci gaba da gudana cikin farin ciki. Bakin maƙiya masu gulma da dariya kuma an rufe shi ruf. Mufida kam ji ta yi a duk duniya ba ta da kamar ya Umar. An ɗaura aure da ƙarfe 2:30. Ango ya yi shar da shi, sai washe baki yake yi yana gaisarwa da jama'a. Haka ma amarya Mufida a cikin gida. Ta yi kyau har ta gaji. Dangi da ƙawaye suna zagaye da ita. Mama da Inna ma dai suna cikin farin ciki mara misaltuwa. Haka ma Abba ba a bar sa a baya ba, shi ma yau ya aurar da ɗiyar farko a cikin 'ya'yansa. Ya Abubakar kan ba ƙaramar ƙullatar ya Umar ya yi ba. Ko a wajen ɗaurin aure da sun haɗa ido sai ya ɗauke kansa. Shi dai ya Umar sai dai ya yi murmushi kawai. Zuwa yamma taro ya rage na mata a cikin gida. Can na hango muku Asma'u ita ma ta ci kwalliyarta cikin wani uban lace pink da ratsin milk. Ba ƙaramin kyau ta yi ba gaskiya. Tana tare da matar Yazid da Anty Saddiƙa matar Muktar. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.